Addini haske, ilimi kogi ne. Abu Yasir Institute, ilimi kyauta, maza mata mu taho mu amfana.
Me san sanin nahawu ya zo ga dama, ta zo a sauƙaƙe ba da shan wahala ba, dan ga darussa za su zo muku reras, domin ku gane ba da tangarɗa ba. Fa'il da mafu'ul, mubtada da khabar, har jari da majrur, har nawasib duba, madi, mudari har da amri, sannan har ismu kana da khabru zance babba. Daga nan Abu Yasir ake shiryawa, duk sai ku karkaɗa kunnuwanku ku karɓa. Kowa ya san nahawu da kyau yayi dace, in zai yi larabci ba zai kwafsa ba. Ku tsaya.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa ma wannan darasi na farko akan abin da ya shafi ilimin sarfu. Ilimin sarfu ɗaya ne daga cikin ilimin fiƙihu na harshen Larabci. Idan an ce harshe, ana nufin wani lafaza, wasu lafaza da mutane suke yi don su faɗi abin da yake cikin zuciyarsu, shine abin da ake nufi da harshe. Waɗannan lafaza sun bambanta daga gari zuwa gari, daga jama'a zuwa wata jama'a, amma kuma dukkan harasan duniya ma'anoninsu guda ɗaya, amma kuma furtarsu ya bambanta. Yadda dan zan ce zo da Hausa, Balarabe ce ta'al, Bafulfulde ya ce ko wani abu, duk ma'anarsu ɗaya ne, amma kuma an faɗe su da bambance-bambancen harasa mabambanta juna. To wannan shi ne yare. Yaren Larabci kuma shi ne wasu lafuzza da Larabawa suke furtawa don su faɗi abin da yake cikin zuciyarsu da muradinsu. Da haka shi sarfo ɗaya ne daga cikin waɗannan ilimummuka na harshen Larabci. Harshen Larabci Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa albarka, ya yi masa albarka don saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani da wannan yare mai girma. Sannan ya aiko mafi soyuwa a cikin annabawansa, mafi girma daga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya aiko shi da wannan yare, ya halitto shi a cikin wannan yare na Larabci. Saboda haka akwai abubuwa da suke da mahimmanci ƙwarai waɗanda zai kambama ilimin sarfa dangane da su. Daga ciki shine kasancewa Larabci yaren Alƙur'ani. Don haka rushewar Larabci kamar rushewar Alƙur'ani ne, kamar rushewar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ashe dole al'umma ta tashi wajen karanta duk wani fage, duk wani fanni da zai hidimta wa Larabci, kuma mafi tsada daga cikinsu ilimin sarfa. Saboda haka Alƙur'ani ya tsare mana Larabci, ina nufin ya tsare mana ilimin sarfu, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ta tsare mana ilimin sarfu, haka kuma maganganu da malamai suke yi, masana lugha, ya tsare mana wannan ilimi. Sai kuma maganganun su Larabawan wanda yake a zube da wanda yake a waƙe, duk ya tsare mana wannan ilimi mai tare da mai matuƙar muhimmanci. A lokacin da Larabawa suka ji tsoron cewa Musulunci yana ƙara yaɗuwa, yana ƙara faɗi, don haka wato waɗanda suke ajamawa irin baƙar fata suna shiga Larabci, suna shiga wannan yare, suka ji tsoron kada yaren ya samu tasgaro. To maza maza sai suka sa masa wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da wasu shimfiɗu waɗanda idan aka bi, in Allah da za a tsare wannan yare daga kuskure. Saboda haka sai suka Ƙirƙiri wasu ilmummuka guda 13 waɗanda za su kare lughatul arabiyya, waɗanda za su tsare yaren Larabci daga rushewa, don kada Alƙur'ani ya rushe, kar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ta rushe. Waɗannan ilmummuka guda 13 na lugha al'arabiyya, wanda sarf yana ɗaya daga cikinsu, ga su zan jero su. Na ɗaya, ilimin asarfu. Na biyu, ilimin nahawu. To a da idan an ce nahawu, yana haɗa nahawu da sarfu. To wasu sai su ce wa ilimin nahawu ilmul i'rab, ilmul i'rab. Amma in suka ce annahu, yana nufin annahu was sarf. To amma dai duba da abubuwa da suka gangaro zuwa wannan zamanin, idan an ce annahu ana nufin iya abin da ya shafi ƙarshen kalmomi, kamar da jawabi zai zo insha Allah. Sarfu kuma abin da ya shafi bulo da tubali na ginin ita kalmar Larabcin kafin ma a sa ta a cikin jumla. Wannan shi ne biyu. Na uku, ilmin rasm, inda ake rubuta kalmar Larabci da ƙa'idojin rubuta ta da imla'inta, da wani harafi ne yake karewa da ita, da wani harafi aka gina ta. Ilimi shi mai zaman kansa, ilmin rasm. Ilimi na huɗu shine ilmin ma'ani, an shigo balaga kenan. Sai ilmin bayan, shi ma ilimi ne. Sai ilmin badi', sai ilmin arud, wanda yake magana akan yadda ƙa'idojin yin waƙe yake. Sai ilmin qawafi, shi ma yadda waƙa take ƙarewa, ƙarshen ƙarewar waƙa, da wani rawi za ta ƙare, da wani harafi za ta ƙare, da wace ƙafiya za ta ƙare, me ƙa'idojin wannan, shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Ilimi na tara shine ardu shi'r, yin waƙa. Ka bi ƙa'ida ko baka bi ƙa'ida ba, yin waƙar ita kanta ilimi ne mai zaman kansa na ilimin harshen Larabci. Ilimi na 10 shine ilmul insha. Ilimi na 11 shine ilmul khataba, yin huɗuba mai cike da fasaha, mai cike da ma'anoni, mai zaburarwa, ko da za ta sa hawaye, shine ilmul khataba. Sai ilimi na 12, tarihul adab, yadda Laraba suke rayuwa, yadda suke magana, yadda suke al'adunsu, shine adab, tarihu. Ilimi na ƙarshe shine matnul lugha. A yau in Allah ya yarda za mu magana ne akan ɗaya daga cikin waɗannan ilimuka, shine ilmu sarf. To da an ce ilmu sarf, me ake nufi da sarf? As-sarf yana da abin da ya shafi lugha, yana da abin da ya shafi su malaman sarfu in sun ce sarfu ne suke. Abin da ya shafi harshen Larabci, idan an ce sarf, ana nufin at-tahwil wa at-taghyir, canza wani direction, canza wani abu da kuma juyar da alƙiblarsa, shine at-tahwil, da kuma canza shi. Tahwil juyar da alƙiblar wani, taghyir kuma canza wani abu da wani abu. To duk sarfu yana ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa: صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Allah ya juyar da zuciyarsu saboda ba sa ganewa. Wannan juyarwar da Allah ya yi, sarf kenan. صرف الله قلوبهم أي حول الله قلوبهم. Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da fuskar alƙiblarsu daga kallon gaskiya zuwa kallon ƙarya, zuwa abin da ba daidai. صرف الله قلوبهم. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa muke juyar masa da duk wata alfasha, muke juyar masa da duk wani mummunan aiki. إنه من عبادنا المخلصين, yana cikin bayin zaɓaɓɓu. Linasrifa, muke kautar masa, yani hawwalna anhu as-su'a wal fahsha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ya Ubangiji, ka juya mana wutar jahannama, Allah ka tsare mu daga shiga wutar jahannama. Wannan kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ne shi sa. To a da can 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 farkon zuwan wannan ilimi, malamai suka kiran shi da ilmin tasrif.
Wa tasrif wa sarf, shi tasrifi shine ne sarfu din. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tasrifin riyahi was sahabi musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Tasrifin riyah, jujjuya da Allah yake da iska, juya ta nan, juya ta nan, juya ta nan, juya ta nan. Saboda haka nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan sarf, ya magana akan tasrif, kuma duk ma'anonin su guda ne. Wannan akan abin da ya shafi lugha kenan. To me ma'ana sarfu a wajen malaman lugha, malaman harshen Larabci? Idan suka ce sarf, me suke nufi? Malamai sun yi wa sarf ta'arifai da yawa, ta'arifai da yawa, definitions da yawa. Za mu ɗau guda biyu daga ciki. Ɗaya daga cikin ta'arifin sarf yana cewa huwa ilmun bi usulin wa qawa'id تعرف بها صيغ الكلمات العربية وأحوالها التي ليست بإعراب ولا بناء. هو علم بأصول وقواعد تعرف بها أحوال صيغ الكلمات العربية وأحوالها التي ليست بإعراب ولا بناء. Wannan shi ne tarihi na farko na ilmin sarf. Shi ne wani ilimi mai dokoki da ƙa'idoji da principles, waɗanda da waɗannan principles da ƙa'idoji ake sanin sigar kalmar Larabci. Kalmar Larabci tun kafin a sata a cikin jumla, tun kafin a sata a cikin magana. Muhammad, to me ana akwai harafi ƙari, akwai illa, akwai shadda, mujarrada ce, siga ce ta wanda ya aiki ko siga ce ta wanda aka yi wa aikin? Sigar nan akwai nisba a ciki, ba nisba a ciki? To a nan sarfa yake dabdala shi, a nan sarfa yake tattaunawa kalma kafin ma ta shiga cikin zance. Su da kai tu'rafu ahwalu sigar kalimat al-arabiyya, sigogi, ism fa'il, ism maf'ul, an-nisab, at-tasghir da sauran abubuwa da ilimin sarfa ke tattaunawa a kai tun kan a zo a yi magana wai zahaba Muhammadu. A kalmar Muhammad ɗin a tsaya tace ta, a tsefe ta, a dube ta ta gaba, a dube ta ta baya, a ga wai mece ce ta kusa da wani tubali aka gina ta, tubali guda uku ko tubali huɗu, kamar da za su zo mai magana akan tubalin ginin kalma a darussuka masu zuwa da ikon Allah. Wannan shine tarifi na farko. Tarifi na biyu, malamai suka ce ilmun yabhathu an abniyati lil kalimati al-arabiyya wa sighatiha wa bayani hurufiha min asalati wa ziyadatin wa hadfin wa sihhatin wa i'lalin wa ibdalin wa qalbin wa ghairi dhalik. Suka ce wannan ilimi wani ilimi ne da yake binciken kwakwaf, yake bincike akan ginin kalmar Larabci. Nake Muhammad, Muhammad, to mu ɗin sarfa zai zo ya tsefe wannan ma ɗin tana cikin asalin kalmar hamida ya ahmadu Muhammadan, ko za'ida ce ƙara ta aka yi? Sannan waɗanne harafi ne na ƙarin ha amami wa tasir da sauran sigogi da malamai suka yi magana akan harfan ƙari. Wannan sigar suna wanda siga ce ta wanda ya aiki ko siga ce ta wanda aka yi wa aiki? Shi ne yake godewa ko shi ake godewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne abun godewa, Muhammad. Sannan akwai shadda a ciki, akwai ƙarfi a ciki, akwai tad'if a ciki. Wace siga ce? Wannan shi ne sarfo. Saboda kada ka zo za ka gaya wa mutum shi aka yi wa aiki, sai ka ce ashe shi ne ya aiki. Idan baka san ilimin sarfu ba, haka za ka shiga. In baka san ilimin sarfu ba, ta za ka fassara Alƙur'ani bayan duk kalmomin Larabcin haka suke jujjuyawa, suna jujjuyawa? Wasu na kiyasi ne, in ka ɗau wannan sigar to haka za ta yi ko ko ina. Wasu kuma a'a, a nan haka aka ji Larabawa sama'i, haka aka ji Larabawa suna faɗi. Saboda haka shi sarfu yana magana ne akan tubalin da ya gina kalmomin Larabci kafin ma su shiga jumla. Yabhathu An ahwalil kalimatil arabiyya wa sighatiha, da sigarta, wa bayani hurufiha, da kuma tsefe bayani akan harufan da suka gina wannan kalma. Min asalati, shin harufan cikinta asalai ba sa canzawa, ba sa canza, ba sa faɗuwa? Yadda ka juya kalmar, ka juya kalmar, waɗannan harufan ba su faɗuwa, asalai ne. Aw ziyada, ko kuma ƙari a kansu. Kana juyawa za ka nemi wasu harufan ka rasa. Kana cewa hamida, ina mimun ta Muhammad? Babu ita. Hamida, ina wannan Muhammad da muka yi wannan ƙarin? Babu shi. Hamida, ina Muhammadun ɗin? Babu shi. Kenan jujjuyawa da kalmar take yi, nan za a iya gano harufan da ƙari aka yi a kansu, aslan ƙari aka ƙara, su ba sa cikin asalin kalmar, ba su da asala. Akwai wanda suke da asala. Yadda ka juya Muhammad, ha'un ɗin tana nan, hamida yahmadu, Muhammadan, Mahmudan, Hamidan, Ahmad, ha'in nan tana ashe asali ce. Me ɗin ba za'ida ce, kamar yadda za mu zo waje a darussuka masu zuwa insha Allah. Aw hadfin, ko goge wani abu. Aw sihhatin, ko kuma waɗannan kalmomin da suka gina wannan kalmar dukkansu ba su da illa, su ne siha, ba su da illa, babu harafin illa a ciki, babu a, babu wa, babu ya. Wa i'lalin, da kalmar da take da illa. Wa ibdalin, da kalmar da aka canza wani abu da wani abu, ko aka canza, kamar yadu an yi harfi yadiyun ne, kamar ƙul, sai a ce ƙul, shi an yi harfi, an goge wani abu. To haka haka kuma qalbun, canza wani abu, jazaba yajzibu, sai a ce jabaza. Ibmahalla, sai a yi wani qalbu, sai a ce inmahalla. Maimakon ibmahalla sai a ce inmahalla. To qalbu yana nan babansa shi ma a cikin sarf, ilimin sarf. Haka waɗannan abubuwa da tarifin nan ya ba mu amsila da su, ya ba mu misalansu, su ne masail da sarf ke tattaunawa a kansu. To menene inda sarfu ɗin yake aiki? A ina sarfu yake aiki? Shi ne mawdu'u. Yana aiki ne a wuri biyu a harshen Larabci. Na farko, al-asma al-mu'raba. Duk sunan da yake iya canzawa, to sarfu yana aiki a wajen. Wal af'al, ina nufin al-asma al-mutamakkina wal af'al al-mutasarrifa. Waɗannan biyu su ne sarfu ke. Duk sunan da yake canzawa shi ne al-ismul mutamakkin. Kamar na ce Fahimu. Fahimu, yani wani sunan shi Fahim, ko Sabir, ko Muhammad. Zai iya zama Ahmad, zai iya zama Yahmad, zai iya zama Hamid. To wannan yana canzawa, shi ne ismul mutamakkin. So sarfu yana da ruwa da tsaki a cikin irin waɗannan sunayen. Amma sunan wani sunan shi ha'ula, هذا هؤلاء ورأيت هؤلاء ومررت بهؤلاء وهؤلاء وهؤلاء، كل شيء هؤلاء هؤلاء، ba canza, to ba ruwan sarfu da shi. ليس باسم المتمكن. Haka kuma الأفعال المتصرفة, duk fi'ili da zai iya canzawa, kamar yafhamu, yafhamu. To kaga wannan sarfu yana da ruwa da tsaki a ciki. Amma laisa ba ya canza, to ba ruwan sarfu da shi. Allazi suna ne, ba ya canza, ba ruwan sarfu da shi. Haihata ba ya canza, ba ruwan sarfu da shi. To الاسم المتمكن والفعل المتصرف nan sarfu yake dabdalarsa. Harfa ba shi ba su, ba su ba su, sun huta, bakin su alaikum, sarfu ma bakin sa alaikum. Min, ila, an, ala, fi, rubba, ba, allam, ba ruwan sarfu da shiga wannan babu kwata-kwata. Sarfu yana magana ne suna mutamakin mai canzawa, Da al-ismul mutasarrif shi ma mai canzawa. To a nan sunan harfin sarfu yake daddale shi. Sannan kuma shi sarfu ba shi da ruwa da tsaki da duk wata kalma wadda ginin ta, tubalin da ya gina ta bai kai tubali uku ba. To sarfu sun yi hannun riga da shi. Duk kalmar da tubalin da ya gina ta ba su kai tubalin uku ba, ba ruwan sarfu da shi. Daga sarfu yana farawa ne daga duk wata kalma ko duk wani suna. Shi sarfu yana shiga suna, yana shiga kalma, al-ism wal fi'l. To duk amma sai ya zama suna da tubali guda uku da ya gina su. A nan sarfu zai zo ya shiga ya aiki a cikinsu. Amma matuƙar biyu ne ko ɗaya, to ba ruwan sarfu da waɗannan kalma. Saboda haka malaman sarfu suka ce mafi ƙarancin bulo da yake iya gina kalma yawanci guda uku ne. To yawanci guda uku ne, amma akan samu ƙasa da haka. To sai sarfu ba da waɗannan guda uku ɗin. To me fa'idar ilimin sarfu? Menene fa'idar ilimin sarfu? Sarfu yana kiyaye harshe da yin kuskure a wajen furta karin harshen furta larabci. Domin mun faɗa cewa larabcin nan da shi aka saukar da Alƙur'ani. Ashe kenan lokacin da za ka furta kalmar Alƙur'ani, idan ka san ilimin sarfu, za ka kange bakinka daga yin kuskure a cikinsa. Haka kuma mai yawan huɗuba zai kiyaye harshensa daga yin kuskure. Haka kuma mai yin rubutu na adabi da tafsiri da sharhin littattafan addinin musulunci da rubuta maƙaloli da rubutu a jaridu da rubutu a majallu da sauran ɓangarori da ake iya rubutu a ciki, masanin sarfu zai kange alƙalaminsa da harshensa daga yin kurakurai a ciki, musamman an zo fassara Alƙur'ani da fassara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ma sarfu yana ba da gudunmawa mai tsoka wajen ka kiyaye harshenka daga yin kuskure a ciki. Ibn Usfur ya yi magana akan muhimmanci ilimin sarfu, yake cewa shi sarfu ɗin nan wani irin moli, moli wanda ake bulo kenan ko, wani irin moli ne na lugar arabiyya. Shi ne molin da ake auna lugha da shi. Da shi za ka sa ƙasa ka kai lebura, kai lebura, kai lebura, kai lebura da ita, sai ka cire wannan molar, sai ga bulan ka rubutu inda ka tsara wannan. Da sarfu ne ake yi wannan. Haka Ibn Usfur shi ne mizanul lughatil arabiyya, shi ne ma'aunin da ake auna lugar arabiyya da shi. Wa ummul ulum, ilimin sarfi shi ne uban duk wani ilimi inda yana harshen larabci. Wa ashraf shatrai al-lugha, shi ne mafi tsada, mafi ɗaukaka a ilimin lugar nan guda biyu. Wa amaquha, kuma ya fi zurfi ilimin sarfi. Alladhi yubayyinu sharafahu ihtiyaj jami' al-muslimin bil arabiyyati ilayhi. Abin da zai nuna maka cewa ilimin sarfi yana da muhimmanci shine duk wani mai harshen larabci, duk wani masanin ilimin lugha na larabci yana buƙatar sarfi. Kamar yadda muka jero waɗancan ilimin, mai rasam yana buƙatar sarfi, mai insha'i yana buƙatar sarfi, mai na'au yana buƙatar sarfi, mai waƙa yana buƙatar sarfi, mai qabd shi'r yana, mai qawafi yana buƙatar sarf, mai duk wani fanni na larabci yana buƙatar sarf. Ashe wannan ya nuna maka kenan me ashe mai balaga, mai adabi, mai bayani, mai ma'ani, mai badi'a, duk suna buƙatar sarfa a sake shi. Misali yanzu wanda yake ilimin rasu, yake bayani akan rasmi da rasmi, ba ya buƙatar ilimin waƙa kwata-kwata, ba ya buƙata. To amma ilimin sarfu, kai mai rasin kana buƙatar sarf, kai mai waƙa kana buƙatar sarf. Ashe yawa nuna maka buƙatuwar da duk masu ilimin lugha suke da sarf, yana nuna maka muhimmancinsa da zurfinsa. Saboda haka wani ilimin kuma a sarfa ana ɗaukar sa ne da ƙiyasi, in ji Ibn Usfur. Wani kuma ba ya ɗaukan ƙiyasi, wani Baya ɗaukan ƙiyasi. To yadda za ka san wanda yake ɗaukan ƙiyasi shine baya canza. Kamar yanzu a ce maka kalma idan dai guda uku ce, harafinsa na tsakiya sai ya zama hamza ce, ita kuma wannan hamza ɗaurariya ce, to kana da wajen biyu a cikinta. Wanda ƙiyasi ne wani mutsari ne, ko ina ka gani haka ne. Yanzu ka gama ras, ka ce ras, ya halatta. Bi'ir, ka ce bir, ya halatta. Su'ur, su'urul kal, su'urul qil, ka ce sur, ya halatta. Haka duk wani abu wanda ke da kalma uku, tsakiyarsa hamza, tsakiyarsa hamza, wannan hamzar kuma sakina, to kana da fuska biyu a cikin ta. Ina za ka san wannan? Sai ta ilimin sa, ras ras, su'ur su'ur, haka da sauran abubuwa irin har kuma Ibn Usfur ya ci gaba da cewa shi a ra'ayinsa ya kamata a fara gabatar da ilimin sarfa akan ilimin nahawu. Ibn Usfur mai hujjarka? Ya ce in saboda in shi ilimin sarfu shi asalin kalmar ma yake maka maganar yadda take, shi kuma ilimin nahawu iya ƙarshen kalmar kawai yake ma magana kakai kuskure. Shi kuma sarfu tun daga ginin kalmar, yanzu da wannan hannuna shi ne kalmar ta Larabci, to shi na hau iya nan kawai yake dabdala shi wannan. Kada ka so ka ce min Allah, kada ka ce min Allah, min Allah za ka ce kadai abin da na hau yake ke awakhir kalimat لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Amma sarfu tun daga nan zai faru maka Allahu din a la la hu haka shi, in dai ba wai ƙarshen i'rabi ba ne kaɗai shi ne wannan canje-canjen kalmar, to har ƙarshen gaba ɗaya sarfa sai ya shiga kowace kalma. Jam'i sarfu, tasniya sarfu. Don haka sarfu muhimmancinsa ya kai muhimmanci. To tun da dai ginin kalmar da tubalin da ake ta zai maka bayani, to sai Ibn Usfur yake cewa shi ya ganin sa a fara koyar da ilimin sarfu kafin ilimin nahwu. To amma waɗanda suka zo bayan wannan ra'ayi ne nasa, waɗanda suka yi lugha hidima sun kula da cewa ilimin sarfu yana da ɗan zurfi da yawa, don haka ya kamata mutum ya samu wani irin course, ya samu remedial, ya samu sharar fage a ilimin lugha kafin ya shiga sarfu, shi ne nahwu. So da haka sai nahwu, daga baya insha Allah sai shiga sarfu, ya sami ido kenan, ya buɗe idansa akan abin da ya shafi wannan ilimi, daga baya sai kuma ya zo ya shiga ilimin sarfu. Da haka tsarin karantarwa yawanci malamai suna so mutum ya fara yin ilimin nahawu kusa da ilimin sarfu, amma muhimmancinsa lallai ba shakka ya ɗara ilimin nahawu, amma kuma yanzu karantar da shi da kusanto da shi zuwa ga al'umma ya yi kaɗan. Wane ne ya ƙirƙiri ilimin sarfu? Malamai sun samu saɓani, sun ƙara wa junansu ilimi akan farkon wanda ya ƙirƙiri ilimin sarfu. Wasu suka kira sunaye kamar Abu Usman Almazi Albasri, mutumin Basra ne ta ƙasar Iraki, suke cewa shi ne farko. Wasu suka ce a Mu'adh ibn Muslim al-Harra shi ne farko. Wasu suka faɗi wasu sunaye da yawa. To amma dai mafi kusa daga cikin ra'ayoyin da malamai suka tattauna akan wannan matsala shi ne wanda ya fara ƙirƙirar ilimin nahawu, wanda ya sanya shi har ake karanta shi, shi ne Abu Aswad ad-Du'ali, ɗaya daga cikin tabi'ai, wanda Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardahu ya yi masa umarni ya je ya sanya wasu ƙa'idoji na ilimin nahawu. To da mun gabatar cewa idan malamai waɗanda suka gabata suka ce ilimin nahawu, to suna nufin har da sarfu a ciki. Da haka shi Abu Du'a shi ne wanda ya sanya tubalin ƙirƙirar wannan ilimi tun farko.
Shi Abu Usman Almaziri shi ne wanda malamai suka ce ya fara ware ilimin sarfu, ya fige shi daga ilimin nahawu. So da sai masa littafi daban, sai masa littafi mustaqil. Haka kuma Mu'ad ibn Muslim al-Harra shi ma ya sa masa littafi mustaqil. Suka waɗannan mutane suna da wannan falala a kan al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai bambanci tsakanin nahawu da sarfu. Mun yi magana akan shi nahawu yana magana ne akan iya ƙarshen kalma, amma shi sarfu yana magana ne akan abin da ya shafi dukkan kalmar da sigarta da yadda aka gina ta da tubalin da ya gina ta. Alhamdulillah, wannan shi ne ɗan share fage da za mu yi a darasin farko. In Allah da darasi na gaba zai yi magana akan wannan tubalin wanda ke gina kalmar Larabci. Tubalin da ke gina kalmar Larabci shi ne al-mizan as-sarfi. Kafin wannan lokaci, ni da na shirya wannan, wato wannan darasi kuma na gabatar da shi, Hamza Aliyu, a nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Rabi za na saka farko cikin waƙina. Shi ne mai dafa mini dare ko rana. Jallaban hikima in waƙe hasken rana. Abu Yasir Institute haske ne mai haske daga mutane. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Rabbi ƙara salati gumfiyayyen kowa. Mahmud Ahmad mai kinsa ya zamwawa. Ahali da sahabbansa duka nai sanyawa. Na sanya waliyai masu bin sa rasulu gare mu rahama ne. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Na kiran al'umma ku taho ga dama. Maza mata na Afirka har Turai ma. Yau ga ilimi kyauta da hannun dama. A Abu Yasir Institute makaranta mai taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Yau Abu Yasir duk taimako ta kawo. Har masu kuɗi attajirai sun kawo. Gina addini ilimai ya zama duka anyo. Sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don kau da jahilci, matsalar mai yawa ne. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Masu hannu da shuni taimakon kuku kawo. Abu Yasir dama ƙwarai ta kawo. Mu yi aikin taimako don agoba ya dawo. Dukkan attajirai ku duba wa matasa bai zamo kurewa. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Duk wanda ya ba da taimako zo ka ji daidai.
Akan koyar da sana'a ta wuce ɗaiɗai. Taimakon gajiyayyu maza mata dudai. Abu Yasir ne za a ba tuta ta yabo ana daɗawa.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Ya karanta sani ya fi komai daɗi. Haka zai sanya ka san kanka babu zumuɗi. Tun da mun san duniyan nan akwai ta da faɗi. To mu zo ma Abu Yasir mu koyi karatu kar da mu zaune.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Harkar addini duka ana koyarwa. Da karatun ƙur'anin nan da mun karkewa. Tajawuji tafsirinsa duka ana koyarwa. Ilimi na hadisan annabi ana koyan su gare mu rahama ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Wannan makaranta al'umma mai duba. Da akwai masana cikin ta ba na kaɗan ba. Malamai na ta sun yi sanin da ba wasa ba. Sun ɗau ɗamarar ba da ilimai don su tayar da duka na zaune.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Na kiran mu matasa kar a bar mu a baya. Ilimi haske ne gare mu kar mi sanya. Shi jahilci duhu ne a babin ƙarya. Haske shi ne abin a nema mu biyo hanyar da nasara ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
A cikin makarantar nan akwai manufofi. Musamman ma matasa akan haka yafi. Taimakon su ake don ilimi ya yi zurfi. Don su daina zaman banza da aikata ba daidai ba kan hakan ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.